Assalamu alaikum. ‘Yan uwana, mu saurari wannan clip na marigayi Muhammad Auwal Albani Zaria. Za mu ji bayanan da ya yi akan yanda za a yaƙi ta'addanci. Ba da yaƙi ake yaƙan ta'addanci ba, da ilimi ake yaƙan ta'addanci. Jama'a, a yi sauraro mu ji.
We have fought the intelligence side of the war, the intellectual aspect of it. They cannot do it through combat. They can't do it. Ga America nan gudu take daga ina? Daga Afghanistan, daga Iraq. Russia gudu ta daga ina? Daga Afghanistan. By combat, you cannot deal with terrorism. Amma by intellectual approach. Abin da ya dace kenan. Wannan kuma sai an zo wurin Ahlus Sunna. Mu kaɗai ne muke da wannan techniques ɗin, domin ba wanda yake da tarihin 'yan Boko Haram shekaru 100 da ta wuce sai mu Ahlus Sunna. 1400 years ago gashi mun karanto a littafin nan, farkon yadda suka fara bayyana kenan. Duk duniya babu wani historian wanda zai kawo maka wannan tarihin 200 years back, ba su da shi. Ko professor wane ne, I challenge him, bai san tarihin irinsu ba. But we produce and we can reproduce such history and solution to all. Nan littattafan a karantar da mutane, ku ga bayan karantar da su za su ci gaba da wannan haukan. An rabu da su ne kawai, faraga ta musu yawa, lokaci ya musu yawa, ba abin da za su yi kuma ba a koya. Don haka dole ne sai su ɗibo kansu abin da suke gani shine kawai.
Yanzu jama'a, mu saurari bayanan Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, sai mu haɗa bayanan. Ku nake so ku yi wannan abu, ku haɗa bayanan ku ji meye bambanci. Shin akwai wani bambanci?
Da zai iya canja su shine abun da ni da kai yanzu muke yi a nan. Shine me?
Ilimi.
Ba sa samun shi.
Allahu Akbar.
Ka san abin da yake yi da yawa ilimi. Malik, lokacin da uwar shi ta aika shi masallaci wurin Rabi'a, ta ce je ka zauna ka koyi ladabin shi kafin
ilimin shi.
Haɗuwar nan da muke muna karatu gaba ɗaya, wani a cikin kunnan zai ji kunya a ce gashi ya ja wani abu a sha don haɗuwanmu. To in ka sa malami cikinsu yana karantar da su, yana lurar da su, su kansu za su ji kunyan a ce sun je sun yi wani abun a sha ko ga dukiyar mutane haramun. Wai a shiga ya musu wa'azi fa, a shiga an yadda a jefa bom, amma ba a yadda a je a yi wa'azi ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Ƙwarai.
Kuma kowa ya ba da shaidan cewa akwai ƙarancin sani, ko babu? Kai yanzu mutumin da an jefa bom wanda in ya tashi tun daga nan har Anguwar Shanu sai an san an jefa abu, kaga yara na hawa suna wasa, ai kai ma ka sa akwai matsala. Ko ba matsala?
Inna lillahi.
Ilimi ne maganin.